Biyan buƙata, ka ji gaskiya. Ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Ki tattara kayanki.
Za ki tattara kayan ki tafi koya?
Ba za ki tattara kayan nan ba?
Kai, ohoho. Yanzu a gidan kin gagara kashe Hajiya a gida, shine kika biyo ta har asibiti, wato kan mu zo ke ga ki me uwar miji kin kama yanzu zo kwashe kayan nan ki tafi.
Dole ne ma sai kin yi shishigi. Hajiya ta ce ba ta son ki, ba ta ƙaunar ki, ba ta son kallon ki, ta ce kuma ruwan tin da kika kawo mata ma Allah ya isa ba ta yafe ba.
A tattara a kwashe a tafi da shi.
Ki tattara ki tafi.
Wai za ki tafi da shi ne ko ki tafi da shi ba? Za ki kwashi kanki ki tafi da su ne ko? Kafin buɗe ido na in rufe, ki tattara ina ki ina ki ƙara garin gaba.
Amina, kin ga Anti Rashida ta fara haka hakan nan. Ki tattara ki tafi. Kin riga da kin sali Anti Rashida. Ba za ki ɗauki kayan ki ba?
Amina, ki bar ɗakin nan. Ki bar ɗakin nan.
Kayan nan.
Ki bar ɗakin nan. Ki bar ɗakin nan. Hello kike cewa? Dala fita, dala.
Amina, me ya faru ya kike kuka?
Fita. Waye ke kira kika ce wai?
Ina asibiti ne.
Me ya faru, wa yake asibiti?
Hajiya ce ba ta da lafiya.
Kuma ya na ga kina ta kuka ne? Me ya faru, ki faɗa min.
A'a, ba kuka nake ba, kawai yanayin jikin Hajiya ne ya sa ni kuka.
To shikenan, kar ki damu. Insha Allah zan zo.
Wani special hospital ne, sabon asibiti ne.
To ki daina kuka. To bari in na gama abin da nake a ofis zan zo.
To ka samu dai ka daure ka zo ka ga jikin nata.
In dai zancen Hajiya ne, wani lokacin ba sai a hankali. Kan zo ne kuma wani abu zai ƙara faruwa.
Yaya, me kake cewa ne? Kawai sai ka zo.
Kar ki damu. Za mu yi magana, zan yi tunani.
Sai mun yi magana.
Ki kwashe kayan bokan nan baban naki, dan ni ban san wai malam, ki kwashe ki tafi da su. Kuma sannan bari ki ji in gaya miki Amina. Ba ya kira ki ya ce kina ina ba kina ta kuka. Na rantse da huwar Rahamani ya zo kika gaya mishi abin da ya faru.
Bugun sakwara zaki mata. Sakwara. Ai mami, yarinyar nan ta tattara ta tafi. Ni da Anti Rashida muka mata tas, ba mu rabu da ita ba.
Allah ya muku albarka, kuma daidai.
Sha ice cream ɗinki, ga ayaba nan Zainab ta ɓare miki. Na ta kama wani tarkacen kayan Hajiya, ki daina yawan cin abin hannun yarinyar nan fa, babanta malami ne, kin manta?
Yo yarinya in ba maiya ba. Daga gayan abu kawai ta tashi ta ebo kafa ta zo, mami gashi. Mami gashi, ki samu ki ci ayaban nan. Za ki ji daɗin bakin ki.
To, na gode.
Hello.
Zainab, na ji duk abin da kuka yi, kun kyauta. Ki sa wayan nan a hands free.
To me muka yi?
Ki sa wayan nan a hands free. Kuma fa mata ne, kuma wata ran za ku Kamar iyaye. Kuma duk abin da kuke wa 'ya'yan wasu ko kuma ɗan wani ko kuma 'yan wata, kuma sai an wa 'ya'yan naku. Ya kamata ku yi nazari, ku canza halayenku, Zainab da Rashida. Duk ina jin komai.
Adams, yanzu wa'azi za ka yi mana? Yanzu ba ni da lafiya Adams, ka kasa zuwa ka zo ka duba ni? Sannan yanzu ka zo kana mana wani wa'azi? Amma ban ji daɗi ba Adams.
Hajiya, ba haka ba ne. To kan na zo ne kawai kuma wani abu ya zai faru, kuma da abin da su Rashida da Zainab suka yi wa Amina ba su kyauta mata ba gaskiya Hajiya.
Wannan annamimiyar yarinya ta zo nan ta kawo min abu, waye sani ma ko guba ta samun ta kashe ni. Annamimiyar yarinya.
Yi haƙuri Hajiya, ba na tunanin wannan halayen Amina ne. Lokacin da ta min magana ma muna cikin mitin ne, sai daga baya daga miss call ɗinta ma har na zo na kira ta, na ji tana kuka, sai na ce to bari in gama abin da nake son yi maza maza in zo asibitin. Ki yi haƙuri Hajiya.
Annabi ya yi gaskiya. Ga zamanin nan mun zo zamanin da mace take raba ɗa da uwarsa. Shine wannan zamanin, Allah ya sa mu dace.
Anti Rashida, gashi muna kallo a cikin gidanmu.
Sai ka ce afi?
Kar ku damu. Ba dai ya ce zai zo ɗin ba, zan yi maganinsa.
Hajiya, sai kin dage. Ki dage, in ba haka ba kina ji kina gani ke da ɗanki sai dai a lahira hayatan hayatan. Ni fa da ke muka je ƙauyen nan, kin ga ai malam allo nawa kika wuce a zauren su kika shiga, muka shiga gidan. Allo nawa kika wuce? Ki dage da addu'a.
Tun daga yau zai fara gane kuskurensa. Zan yi maganinsa.
Shi ne ji gangami sunan faso da gwandara.
Amina. Yaya? Da Allah gaya min, na san ba irin cin mutuncin da wulakancin da baki gani a cikin nan.
Aha ba da ni fa na ce maka babu abin da suka yi min. Kuma in banda abunka in ma da kara, ai mahaifiyarka mahaifiyata ce. Kuma
Kuma me? Na ce miki ki daina ɓoye min ko me aka yi miki, ki dinga gaya min Amina. In baki gaya min ba waye rage ki gaya wa? Ni na kawo ki gidan nan ba. Me kuma me?
Ya Adams, ka dubi girman Allah, ka dubi girman ya Rasulullahi, ka koma wajen hajiyarka. Ka dinga zuwa wajen Zainab, ka dinga yin kwana 2 kamar yadda zaka zo ka yi kwana 2 a wajena.
Kake damu, in dai wannan ne zan yi shawara. Amma ina tabbatar miki ko me zan yi in dai ba rabuwa muka yi ba ko za mu su fa hankalin su bare kwanta ba. Saboda haka ki cire wannan abun a ranki.
Ya Adam, bari in tunatar da kai. Kowa fa da irin ƙaddarar shi a wannan rayuwar. Kuma idan kaga Allah yana jarabtan bawa, to yana matuƙar ƙaunarsa ne. Idan baya ƙaunar mu ba zai jarabce mu ba. To wannan kawai mu ɗauka jarabta ne daga Ubangiji saboda yana son mu yake jarabtar mu, kuma sannan mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana mafita.
Daɗina da ke malama ce ki. Princess Amina, Amina, Amina. Mijin kai ki. Princess Amina.
Wato sai ka sa ni dariyar dole.
Wa alaikum salam. Ai na ji kiranka ka ce min na jira ka. So Allah sa dai lafiya.
Eh, na ta kiran wayanka ne ban same ka ba.
Eh.
Kuma akwai abin da yake faruwa wanda nake son gaya ma, ban sani ba ko ka san da shi.
To ai sai ka faɗa mutumina kafin zan san menene ko?
Kuna da masaniya akan kuɗin da aka cire a cikin bankin Alhaji?
Kuɗi aka cire a bankin Alhaji?
Yes, kuɗi aka cire a bankin Alhaji kuma da signature ɗinsa.
Gaskiya ba ni da wata masaniya wai Alhaji ma ya tunda Alhaji ai ba shi da lafiya. Alhaji na ya ga gaskiya ba shi ya cire kuɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai damuwa babba. Amma na san ta ina damuwan take. Na san wa zai aikata wannan abu.
Hello, ina jinki, my boss.
Wayaya maganan aikin da muka saki ne akan Manu mana? Na ji ki shiru ba.
Duk wani hanya da zamu bi mu gano wannan abun fa, wallahi abin ne ma yake ya ci tura.
Kamar yaya? Ban gane ba, what is happening? Ya kamata a ce ba mun gama aikin Manun nan yanzu ba.
Shi Manu ɗin da ake magana a kansa, shi ma yana da wata na'ura da take gaya mishi cewar ana tracking ɗinsa.
What? Lallai Manu babban criminal ne. Amma in ya san wata bai san wata ba.
Eh to, akwai wani number da naga an yi waya da shi, amma kuma ba wani waya ne can can ba gaskiya.
To ki ƙoƙari ki ɗauko mana number nan, shi ma number za mu yi tracking.
Ok, to zan yi ƙoƙari, insha Allah.
Good, haka ake so.
I try my best.
Maga wayanki? Ranar 21 ga watan da ya gabata, kin yi waya da wani, kin yi saving number sa da suna "my boss". Waye shi?
Ke Allah ba magana ake miki ba, kin ma mutane shiru, kina jin mutane shegiya munafuka.
Kaga, dakata, bi ta a hankali. Nan ba wajen faɗa bane ko tsawa. A hankali muke bin aikin inda yake. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka.
Ni ba abin da na sani, kawai dai na san ogana yana aiki da wata Dr. Latifa.
Dr. Latifa kika ce? Wace Dr. Latifa kike magana?
Ni ma ban san ta ba, wata dai fara haka, yanzu ma haka ba ta Najeriya.
Kai.
Yanzu dai ba wannan ba. Ki samu ki taimake mu, ki ba mu information akan mutumin nan yacce za mu yi aikin nan.
To insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Dr. Latifa kuma? To me ya haɗa Manu da Dr. Latifa kuma? Aka haɗa baki aka kwashe kuɗi. Yanzu da wanne zan je? Ga Alhaji yana asibiti. Mun ba na son ga Aliya abin da ke tafiya. In aka yi magana Alhaji ya ce a yafe musu, a yafe musu, yau gashi. Ga inda suka kai shi yanzu. Shi yasa na ce kar kowa ya zo asibiti, ka a zo a sa mai guba.
Yaya?
Amma fa ka san ka yi ƙoƙari sosai?
Ha, sai yanzu kika sani? Ke ba dankali kika iya soya ba? Dan Indomie generation.
Ana ji tun a kicin. Ka yi ƙoƙari sosai.
Ƙoƙari ma ne?
Yi mana.
Ke baki ƙoƙari ba. Ke fa in ba wannan dankalin ba ba abin da kike iya soya. Indomie generation.
To, baka gani ni ɗin kalar dankalin ba ce dama?
Ai in gaya miki, Hajiya ta koya min komai a gida. Da kina yin abubuwan da nake so a gidan nan, na fara lissafa miki abubuwan da nake ci da su dambu, tuwon shinkafa, miyar taushe ta gaske.
Tabija.
Kin gane, ɗan wake, fankaso, duk na iya da Hajiya ta koya.
A ni to laifin Hajiya mu ce.
Amma yanzu kin za ki kashe ni daga shinkafa sai indomie, shinkafa sai dankali.
To, laifin Hajiya mu ce.
Ya kika ji wannan haɗin?
Na ji yayi daɗi sosai ai. Sai ma an je an zauna da a ci.
A'a, sai kin ci kin ji.
To ni ma dai ka san ai ba laifina ba ne. Mu biyu ne a wajen Hajiya fa. Daga ni sai ya Hashim. Kaga dole ka san mu mata iyaye.
Yar Hajiya. Sai dai ki zauna ki danna waya. Mu ajiye mu tashe su mu ci abincin nan ko?
To, ni dai na daina girki gaskiya in kana gidan.
A'a, daga yau ba baran ƙara ba fa.
Ah, yanzu ni ba zan je koya ba tunda ina da kai.
A'a, daga yau fa bara a ƙara ba.
Ah, tun yaushe.
Je mu ajiye su ana.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani.
Alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Jaji.
Na'am.
Da me za ki fara ne in zuba miki ko za ki ɗan sha drink?
Kuma menene?
Cikin naki ya ɗan. Kin sha magani ai ko?
Na sha magani.
To Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Fara shan wannan hajiya.
To, na gode. Na gode. Yawwa. Abin da kika iya kenan. Sai dai a dafa ki zo ki ci. To a gaskiya bari ki ji in gaya miki. Na gaji da zaman ki a gidan nan. Ya kamata ki fidda miji ki yi aure haka.
Yanzu dan Allah kina gidan nan ke barin hajiya da yunwa. Ki da za ki tashi ki mata breakfast da sassafe ta samu ta sha magani ko ta ji ƙarfin jikinta. Amma sai bacci. Har sai da na zo sannan muka shiga kicin muka dafa abinci.
Ni ko ba ruwan zafi wannan ai.
Ka Allah wadaran naka ya lalace.
Gaskiya ka sa min ido da yawa. Wai dan Allah me yasa baka tsaya a gidanka ka karya ne? Mata biyu zaka zo duk ran da ka shigo gidan nan da safe shikenan ban da sauran kwanciyar hankali.
Na zo jinya ne.
Komai sai an mun gori a gidan nan. Wallahi da a ce ina biye ku da yanzu ya kamata a ce na rasu, to da lokacin ku yunwa nake nan.
To gaskiya nake gaya miki, ya kamata ki ma kanki faɗan ta nutsu, ki fidda miji ki aure.
Ai kuwa ba na fito da shi ba, gashi ya baki amsa hajiya. Kullum a gidan nan ba laifi na ba wanda zai buɗe baki ya ce alamun albarka, ai kuwa ba lalle in yi aure ba. A'a, matan aure an fito wuce. Nan zuciya rasuwa ya kamata ne a ko ina ta faɗi gabanin wannan shanye shi.
Abun arziki aiwa. Bata saba ba.
Bari marasa aure su je ɗakin su.
Kake kwashe mana biredi mana.
Wallahi sai na tafi da su.
An tashi yanzu bai ka tashi bacci.
Shashashan yarinya kawai. Sai shegen ci kamar gara. Ga ta tsilili uwa sandan rake ko ƙiba ba ta yi.
Wannan wani turare ne?
Ya Adams kenan. Wallahi momi ne ta bani.
Momi, wannan wani turare ne? Ya sunan shi?
Ga ka ga ita.
Akwai raguwa ko?
Akwai insha Allah.
To a bani shi tafi.
To momi, ai ko babu za a nemo a bashi.
Ba damuwa.
To kai ka ci abincin ne?
Bari ina ɗan cin wannan kafin ciki na ya ɗan warware.
To ai shi kenan.
Ke. Magana nake miki, ki kira min wannan ɗan iskan yaron. Wa alaikum salam. Kaga riƙe gaisuwarka, ba ita bace ni ce. Yawwa. Kana ji na? Duk abin da muka je asibiti aka, ko daga asibitin 15,000 aka bayar. Kafin ma maganin magani, magani ma 15,000. Mun karɓi kati 1,000. Dan a Daidaita Sahu zuwa da dawowa 5,000. Kana ji na? To idan ka zo can ka alkafa ka kawo min kuɗin nan, to bakin ka alaikum. Wasalan wa kitabihi. Idan baka kawo min ba kuma baka zo ka kawo min wannan kuɗi ba, wallahi ina da maganin ka, ina da daidai kai marasa kunya marasa mutunci irin ka, dan ko 'yan sanda su shiga tsakanina da ni da kai, sai ka zo ka bayar a police station. Ina jin ka dai, duk abin da zaka ce ka ce. Kuma wallahi wannan wahalar da ka samu, yanda ka girba, yanda ka girba, yanda ka shuka haka zaka girba, wallahi ni da kai. Ko mu zuba mu gani. Wannan ya rage naka, ko ka kawo min ko ka kawo min cikin arziki, to ina da masu ladabtar da kai. Yawwa. Ina jira. Takaddar an rubuta komai yana nan, na yi list. Saboda haka ka zo ka bani kuɗi ko kuma kai ka san sauran. Ngwani jo.
Hello? Wannan dai kai ka jiyo damuwarka, kuma wallahi abin da kan ba zan taɓa yafe maka ba, kuma kai ma za a ma.
Too late to cry when the head is cut off.
Yawa, ga likita. Barka dai.
Doctor.
Ya na ga gaba ɗaya kun shiga cikin damuwa?
A ba dole ba wannan wani
Ku yi haƙuri, ku kwantar da hankali. Muna nan muna ta yin ƙoƙari akan mahaifinku, in Allah ya yarda zai samu lafiya. Kwantar da hankali.
Dakta, jiya ma fa haka ka faɗa fa.
To ai ka san muna cikin yin cross checking ɗin abubuwa ne game da jininsa saboda mu ga menene main abin da yake damunsa kafin a ɗora shi akan treatment. Kun ga ba maganar gaggawa kenan a cikin lissafin.
Wai har yanzu ba ku ma san me yake damunsa ba, likita?
To ai already mun riga mun ɗauki jininsa kuma yana lab. Ana test, insha Allah nan da gobe ko jibi zai iya fitowa. Kaga sannan ne za mu gane me yake damunsa, sai mu ga wani irin treatment za a fara yi masa.
To.
Ku yi haƙuri, in akwai wani damuwa za ku iya samu na office.
To.
Wai cross checking.
Wannan da Allah, wannan asibitin nan hankali na bai kwanta da shi ba. Yanzu tun shekaran jiya kuna abu ɗaya, wai ka ce jiya wai cross checking, cross checking, cross checking ɗin me? Akwai wani sabon asibiti da na Sabuwar Gandu nan da nake jin labarin da ina jin mutane suna yawan magana a kansu wajen yadda suke yin aikinsu. Wai anya Jamilu ko anya Aliyu ko ba ne ya kamata?
Ai Jamilu, ka ma riga ni yin magana ne. Ni kaina ban yarda da wannan ba. Gaye kawai yake asibitin nan, bai ma san aikin shi ba wallahi. Amma ka ta cewa mu jira, mu jira, mu jira tun yaushe. Ba ma sai mun je wannan ba, akwai asibitin da ina yawan wucewa na gan shi kuma na san suna da ma'aikata masu kyau sosai. Wani Kamas Hospital haka.
To ai shi nake ma magana.
Shi kai ma to ai.
Ni ma shi nake jin ana ta magana, a Sabuwar Gandu yake ai.
To shi kenan, Jamilu.
Wallahi.
Mu je kawai.
To shikenan, mu je mu same shi yanzu, a samu likitan sai ya rubuta mana kawai mu ce za mu ɗauke shi, inda wani abu kawai ka sallame su mu ɗauke shi mu tafi can.
Gaskiya hakan za a yi, ka kawo shawara mai
Mu je can.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Shikenan, yanzu babu matsala insha Allahu. Abin da za mu fara yi a farko shine za a buɗe masa fayil. Eh, tukunna daga bisani sai a zo a yi gwaje-gwajen da duk ya kamata.
Dakta, idan da hali wannan maganar fayil ɗin dan Allah ɗan dakata. Mahaifina ba shi da lafiya sosai. Koma fa yanzu ya shiga fa baya ko motsi baya yi, idansa a buɗe, amma kaman dan girman Allah inda hali dakta a ki duba shi yanzu, duk abin da ya kamata ki yi ya samu lafiya daga baya duk maganar fayil duk wannan ba mai damuwa ba ne, ko nawa ne za mu yi.
Ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka.
Maganar sa haka take.
Doka ce ta asibiti, ba wai za ta hana a kula da shi ba ne. Insha Allahu zan yi abin da ya kamata. Ai tun da kuka zo nan to na tabbatar kuna da yaƙinin akan za a samu abin da kuke so. So kawai wannan dokoki ne na asibiti wanda insha Allahu za a yi shi, amma babu damuwa. Amin, amin. Da Allah kafin nan ni ma ina da patient a wani a ward B, so da ne tunanin zan sallame shi ne, amma dai da Allah ku dan jira ni.
Ok, mu zauna a nan?
Eh, ku jira ni.
Jamilu, Jamilu, wannan wani irin tunani kake?
Ga abin da ya kawo mu nan wajen, amma kuma ka tafi sai tunani kake so uku fa ina kiran sunanka ba gaba ɗaya ma hankalinka baya nan.
Wallahi Ali, na ɗan tafi ina ta wannan ne wallahi, jin daɗi, nishaɗin wallahi yanda nake ji a raina daga bayanin likitan nan, Alhaji kamar ya samu lafiya ne.
Insha Allah, Allah ya
Wallahi wallahi shine kawai ba na.
To alhamdulillah. Yanzu za ku je za ku kawo shi nan asibitin. Insha Allah bayan kun kawo shi za mu zo mu yi gwaje-gwaje kamar yadda na gaya muku, sai a bashi waje. Kuma na ga da dukkan yanayin yadda kuka mun bayani akan abin da ke damun shi. To dole fa ko da kun kawo shi an yi gwaje-gwajen, akwai dokokin da za a ɗora a kansa. Wajen cin abincinsa da yanayin numfashin da zai shaƙa, wajaje yadda za ku yi da shi da sauransu, dole ne kuma sai an kiyaye wannan dokokin in har ana so magungunan da za mu bayar ya tasiri a tare da shi.
Mu ba ki da damuwa. Kowace iriyar doka ce.
Ko ma duk dokokin za mu bi insha Allah.
Za mu bi.
To shikenan, muna godiya sosai. To shikenan, yanzu za ku iya tashi ku je ku ɗauko shi.
To,
Abule! Abule! Abule!
Gani kan ne. Amma lafiya kike mu wannan kiran kamar ke kika ije ni a gidan nan? Please ki dinga mutunta ni.
Kai? Lallai, Abule, kin yi cilin. Har za ki kalli idanuwa na ki ce in mutunta ki, to ki saurara ki ji. Hajiya! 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 Wallahi zo ki an san min yanci na a hannun Abule, ki gaya mata matsayina a cikin gidan nan.
Aikin kenan.
Wai me yake faru kike min irin wannan kiran mafarautan haka?
Irin kiran da 'yar aikin ku ta min kenan. Na zo ina magana ta ce in kawo fuska ta mare ni. Shi yasa na ce in kira ki zo ki karɓar min yanci na. Ki nuna mata ni ba 'yar aiki ba ne yanzu a cikin gidan ne. Ni ƙawarki ce, ki gaya mata.
Hawa Kande. Tana kika zama ƙawar Hajiya, kullum kina fama da zani ɗaya. Ai ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akwashi sai ta fashe ai.
Kande.
Hajiya.
Daga yau umarni nake baki, yadda ke daraja ni kike mutunta ni, ina so ki mutunta Kande haka. Kande ke ganin ta nan ba matsiyaciya ba ne. Kwanan nan ma ta yi aiki ta samu miliyoyin kuɗi. Magana kuma zani ita ne ba ta son siya don ba ta son kashe kuɗi. Ta fi son siyan ƙaddarori.
Gaya mata dai Hajiya. Ni ba matsiyaciya ba ce. Kuma kuɗi na ni ba na siyan zani ba ne. Na fi wayo a siyan kadarori a ƙauyen adana.
Allah Hajiya Kande. An gama, to yanzu me kike so a miki?
Hajiya Kande. Hajiya kin ji to Hajiya Kande, amma sunan ku ya mun daɗi kuma zai yi kyau da ni. Yanzu abulla abin da nake so. Ban yi nazari. Dankalin Turawa da kaza a ɗaura mun a kai da juice. Eh, ina son in ga juice.
An gama, akwai kayan haɗi a ƙasa. Hajiyan ke ma irin nata za a maki to?
A'a, ni duk abin da ya samu ina buƙata a biyo ni da shi. Amma dan Allah Kande, Abulle, da Allah wannan faɗan da kuke ku dinga ragewa. Ku daina, bai da fa'ida, kun ji?
Yawa Hajiya. Ina jira.
Kai, ni a balle ikon Allah. Inda ranka ka sha kallo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amarya, amarya. Yaya?
Har ka dawo?
A'a, wannan wani sabon salo ne na kike taunar fuska da Allah ke buɗe ni magana.
Ni wallahi kunya nake ji.
Yau kuma?
Na fa kasa fita falo ko haba, kuma in na fita sai muka haɗa ido da Sajiya in ce mata me?
Da wani irin kike kallon ta?
Kai, Ni da yanzu ba zan iya ba wallahi.
Ba nan ba zuwa ne in gaya miki, ni fa yau in na shigo nan sai jibi ko office ba zan je. Ba kya so?
A'a, ba haka ba ne ba. Ya kamata ka je ofis ka yi aiki sai ka dawo.
Haka kike so?
Gwara dai ka je aiki.
To zan je sai in biya gurin 'yar uwarki da sannan sai in shigo nan. Ya na ga kamar ranki ya ɓaci idan na ce zan je gurin first wife ɗina. Ba na so ki zama a wannan layin, ba na so wani abu ya shiga tsakaninki da ita ko tsakanina da ita. Kin san yadda take a guri.
Ya Ada, ni ba zan hana ka zuwa wajenta ba saboda ita ma matarka ce kamar yadda nake matarka. Eh, na san kana son ta kuma kowa ma ya sani. Amma don Allah, kai ƙoƙari kai balansin soyayyarmu tsakaninmu.
So my darling, zan yi ƙoƙari na yi haka, amma bisa sharaɗi ɗaya za ki yi ma alƙawari ɗaya.
Na menene?
Kada a haɗa baki da ke a cutar da ita.
Ka san menene? In dai za ka yi farin ciki, ba zan taɓa bari ga abin da zai cutar da ita ina wurin ba tare da na yi ƙoƙari na hana wannan abin ya faru ba.
Kuma
Balle kuma a haɗa da ni ai.
Za ki gaya min in kin ga ana ƙulle-ƙulle.
Za ka fara sani daga wuce na ma.
To my darling, an gama magana. Yanzu zan je sai in dawo nan. In tare.
To.
Kin yadda?
Allah ya tsare.
To ba da.
To.
Bari dai.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi, kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina, kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Alhaji, ga tufar soyayya nan. Daga ni masoyiyarka. Abulle Baturiya wanda ta san yes ta san no.
Godiya nake.
Ka gutsara ka ji sanyi a ranka.
Wannan tufar in na fahimta daga Abula masoyiya ta ce.
Sosai.
Right from your heart.
Yes.
Wow.
Karbe. Subhanallah. To, ashe mafarki nake. Ikon Allah.